Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 34. Ganin dai da gaske Hajjati fushi ta yi, ya sa Nasirin kwantar da murya, hannayenta biyu haɗe ta ce, "Yi haƙuri masoyiyar kakata wacce babu kamarta, wasa nake kawai, na zo na ɗebe wa Zara kewa ne." Kamar ba Hajjati da ke masifa ba, sai ta saki fuska tana washe baki. "Kai, amma na ji daɗi sosai Nasirin, shi yasa kullum nake ƙara yabon 'ya'yan Ruƙayya, Allah dai ya yi miki albarka." Sai ta kalli Zara da ta miƙe ita ma tana kallon su, ta ce, "Zara'u, ku je bedroom ɗinki ke da ɗiyar albarka ko?" Kai kawai Zara ta gyaɗa tana mai sakin fuskarta tare da nufar inda Nasirin ɗin ke kallonta tana murmushi ita ma. Tare suka ƙare yinin nan, sai wuraren 5:25 Nasirin ta ce za ta wuce. "Zara, ki yi wanka kafin na dawo." "Ok," Zara ta bata amsa. Daga nan Nasirin ta wuce zuwa part ɗinsu. A hanzarci ta yi wanka ta saka kaya. Ko kwalliya ba ta yi ba, duk da kasancewar ta gwanar haka. Wasu extra kaya ta kwaso ta fito. Tana zuwa falo suka yi kicibus da Hajiya Babba. "Eh, an dama Hajiya, zan kai wa Zara ne, Yaya Awwab zai raka ta ta yi shopping." Kamar za ta ce wani abu, sai kuma kawai ta yi mata alama da hannu da ta wuce. Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta fito da sauri. Ganin Zara ta yi wanka ya sa Nasirin miƙa mata kayan. "Ki saka wannan kafin gobe ki yo shopping." Baki Zara ta buɗe za ta yi godiya. Kamar Nasirin ɗin ta san me za ta ce. Ta dakatar da ita tana ɗaura index finger nata akan baki. "Don't say thanks, you deserve more." Haka Zara ta sanya kayan da suka matuƙar amsar jikinta. Abun ba a cewa komai, ta yi kyau sosai. Nasirin ce ta kalle ta ta ce, "Wow, kin ga yadda kayan suka yi miki kyau kuwa Zara? Abun ba a magana fa." Murmushi Zara ta yi tana faɗin, "Lallai kam, babu wani kyau fa, you are just kidding." In a serious tone Nasirin ta ce, "For sure Zara, I am telling the fact. Kin yi kyau, kina da kyau ma zan ce." "Ok, thank you dear, ke ma kin yi kyau ai." Zara ta bata amsa cike da son kawar da zancen. "Kin ga Zara, let's get going." Nasirin ta faɗa tana riƙe hannun Zara. "Ina ne za mu je haka Nasirin?" Zara ta tambaya. "Lallai ma Zara." Nasirin ta bata amsa tana hararta. "Ba Hajjati ta ce zan raka ki ki gaida mutanen gida ba, kuma na nuna miki gidan ba?" "Oh," Zara ta faɗa. "Wallahi na sha'afa, mu wuce ko?" Daga haka suka fice, har lokacin hannunsu riƙe da na juna. Suna tafe suna taɗinsu har suka fito daga part ɗin Hajjatin. Da ya Aufa suka ci karo yana ƙoƙarin shiga ɓangaren Hajjati. Da sauri suka gyara masa hanya tare da gaida shi. Tsayawa ya yana kallon su kamar wasu sababbin halittu. Ganin irin kallon da yake yi wa Zara ya sa duk ta ɗan rikice. Gyaran murya Nasirin ta yi tana faɗin, "Yaya Aufa, mun wuce ko?" Sai ta ja hannun Zara suka yi gaba. A ɓangaren ya Aufa, sosai ya yaba da kyau da kuma tsarin halitta irin na Zara, sai ya tsinci kansa da jin ƙaunarta. Zuciyarsa ta ƙara masa ƙarfin gwiwa da faɗin, "'Yar uwarka ce ai." Da haka ya shige part ɗin Hajjatin cikin sanyin jiki. Su Zara na wucewa suka nufi part ɗin Alhaji Babba, wanda ya kasance haɗaɗɗe tun daga wajensa. Yana da girma da kuma faɗin gaske. Kai tsaye Nasirin ta ja hannunta zuwa cikin part ɗin da ke ɗauke da sassa uku manya-manya. A hankali Nasirin ta furta, "Nan shine sashen mu Zara. Ɓangaren Alhaji Babba kenan, aikin gano shi." Kai ta gyaɗa mata, daga nan suka tunkari sashen Hajiya Babba, wato sashen su Nasirin ɗin. A falon suka tarar da Hajiya Babba kwance kan sofa, ga kuma fruits a ɗan basket ɗin da ke tebul ɗin gabanta. Sun kuyar da kai ƙasa Zara ta yi ganin matar, ita kuwa bata ma san ta shigo ba, ko hankalinta na ga labaran da take kallo. Ko da suka isa daidai tsakiyar falon, sai Zara ta zauna ƙasan kafet ɗin. Nasirin ce ta yi gyaran murya ta ce, "Hajiya Babba?" A lokacin ta ɗago ido tana duban Nasirin ɗin. Bata kai ga ɗauke idonta daga gare ta ba, ta ji wata sassanyar murya mai tashin gaske na faɗin, "Ina yini?" A lokacin Hajiya Babba ta mayar da dubanta ga sashen da sautin ya fito. Duk da cewa kanta a ƙasa yake, amma hakan bai hana zuciyarta bugawa ba. Fuskarta babu yabo babu fallasa ta amsa da, "Lafiya ƙalau 'yan mata.
Ya kwanan baƙunta? Zara da kanta ke ƙasa ta fara magana, yayin da zuciyarta take gudu da sauri da sauri, wanda bata san dalilin hakan ba. Alhamdulillah, mama. Dan sakin fuska kaɗan Hajiya Babba ta yi, ta ce, "Kar ki saka damuwa a ranki, ki ɗauke ni tamkar uwar da ta haife ki. Ga Nasirin nan za ta kasance a tare da ke, amma ki kula sosai." Daga haka ta yi shiru. Zara ta ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Bata ji amsar Hajiya Babban ba, amma cikin ranta tana ayyana wasu abubuwa. Waye take ta haɗe mata fuska, ko ba ta farin ciki da zuwanta ne? Abu na gaba haka ta jinjina mulkin irin na Hajiya Babbar, har take tunanin anya ita ta haifi Nasirin? Muryar Nasirin ce ta dakatar mata da tunaninta. "Mu je gaba, kada magarib ta yi ba mu gama zaga gidan ba." Miƙewa ta yi ta kai dubanta ga Nasirin ɗin kafin su yi waje tare. Hajiya Babba dai da ido ta bi su har suka ɓace. Ɓangaren Hajiya Karima suka yi, a nan kam Zara ta samu kyakkyawar tarba daga Hajiyar tsakiya. Sosai ta nuna farin cikinta da ganin Zara. Haka mutanen da ta tarar ma a falon, Hibba da Samha, su ma suka yi ta zolairata, sai ta ji kamar kada su tafi. Daga nan suka wuce part ɗin ƙaramar Hajiya. Babu laifi nan ma Zara ta samu tarba, musamman daga Anti Mira da ke tare da ƙaramar Hajiyar. Sosai Nasirin ta ji daɗi ganin yadda suke nuna mata ƙauna. Can dama su part ɗinsu ba a faɗa, in fact dukkansu haɗe yake, shi yasa ko da ta shiga bata fuskanci wani kallo ko hali na nuna cewa su ɗin abokan zama ne ga mahaifiyarta ba. Hakan ya yi wa Zara daɗi, duk da cewa ta saka ayar tambaya akan hali irin na Hajiya Babba ɗin. Daga nan sai da suka yi tafiya mai ɗan tsayi har suka wuce wani ɗan cool down mai ɗauke da flowers masu kyan gaske. Touch Zara bata tambaya ba, amma Nasirin told her that cikin estate ɗin nan akwai kwatankwacin irin wannan wuri kusan guda 20, and it is all meant for refreshing minds. Sai dai ta faɗa mata cewa wannan kuma da kika gani ba kowa ke zuwa ba, saboda na Yaya Sadauki ne, ko baya gari babu mai gigin zuwa wurin saboda wurin zamansa ne. Sai da zuciyar Zara ta buga da jin sunan. Touch this is the first time da ta ji sunan, amma sai ta samu ƙarfin halin faɗin, "Who is he?" Nasirin ta bata amsa da faɗin, "In mun koma, I will let you know who is Yaya Sadauki, zan faɗa miki." Daga nan suka wuce part ɗin Daddy, kamar koyaushe, Mimi, Mamma da Ammi ne ke zaune a katafarin falon da ya gaji da haɗuwa, wanda shigarsu ta yi daidai da fitowar Naina daga bedroom nata. Da gudu ta ƙaraso tare da hugging Zara, tana faɗin, "Irin wannan surprise haka?" Sai kuma ta sake ta tare da kama hannunta. "Ina kuma za ki da ita?" Nasirin ta faɗa tana ‘yar hararar Naina. "I am sorry, sis Nasirin, wallahi ni ban ma lura da ke ba." "Ina kuwa za ki lura da ni tun da Zara na rako? Silly girl." Ta ƙarasa tana hararar Naina wacce ke dariya. Hayaniyarsu ce ta sa mutanen da ke cikin falon suka farga da wanzuwarsu. Mamma da ta sa idonta kan Nasirin sai ta haɗe rai, thinking, why is that girl there? Me ta zo yi a part ɗinta? Su ma sauran duk sai suka miƙa kallonsu ga wurin da Mamma ke kalla. Carab idonsu ya sauka kan baƙuwar fuskar da ba su sani ba. Da sauri Naina ta ja hannunsu, tana faɗin, "Let's get in." A sanyaye suka bi bayanta har suka kai tsakiyar falon, yayin da suka lura da kallon banzan da ake aika musu, wanda hakan ke da nasaba da zuwan Nasirin ɓangaren. A ƙasa Zara ta zube kan gwiwoyinta, cikin sassanyar murya ta fara gaida su. Nan suka amsa zukatansu fal da alhinin son sanin wace ce ita. Nasirin ma ta gaida su, sai dai babu wacce ta amsa ciki, sai ma kallon banza da Ammi ta cilla mata. Ganin za a iya samun matsala, ya sa Naina faɗin, "Mamma, ga nan jikanyar Hajjatin da na ce miki ta dawo gida, sunanta Zara." Ɗan murmushi kaɗan Mamma ta saki, saying, "You are welcome, Zara." Su ma Ammi da Mami suka faɗi hakan kamar yadda Mamma ta yi. Nasirin da ke gefe ne ta ɗan taɓo Zara, saboda haka suka miƙe. Zara na faɗin, "Na gode, sai an jima." Daga nan Naina ta biyo bayansu suka fice. Ita dai Zara an cika ta da tunani. Ta rasa kan wanne ma za ta yi yanzu. Irin yadda ta ga an yi ma Nasirin ko kuma dai kallon da Ammi ke binta da shi ta ƙasan ido. Ba ta san wanne ɗaya ya kamata ta tattauna ba ita da zuciyarta. A haka suka zaga sauran parts ɗin. Jiki gajiye suka dawo part ɗin Hajjatin lokacin ana kiran sallah a masallacin estate ɗin. Ko da suka yi sallah nan suka baje babin hirarsu har kusan isha, Naina ta ce za ta wuce ɓangaren su, daga nan suka yi sallama. Ita dai Zara dama jira take Naina ta fita ta fara baje kolin tambayoyinta ga Nasirin, wacce duk cikin 'yan uwan nata ta fi jin nutsuwa tare da ita.
Yawwa Nasirin, what about that Yaya Sadauki wanda kika ce za ki yi gisting na about him? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.